Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Anty Amarya ta ce yanzu lokacin da ya kamata ta mutu ne Ɗayyaba. Mutuwarta ne kaɗai zai sa ki ga wannan baƙin ciki a cikin idanuwan Sa'idu. Mutuwarta ne zai sa ni ma na ga Sa'idu ya koma abin tausayi. Ya daɗe yana min katsalandan shi da Hajiya Babba. Za mu fara ta kansa ne kafin mu dawo ta kanta. Da saninsa aka ɗaura ma Umar Amina, da saninsa ta shigo tsarina, ni ma wannan damar nake jira da zan ɗanɗana ma Sa'idu ko da rabin abin da nake ji ne game da shi. Komai nake ƙoƙarin samu, shi da Hajiya Babba sai sun tare ni Ɗayyiba. Cikin wata iriyar dariya ta ce tabbas ya kamata ta mutu, za ta mutu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Anty Amarya ta ce zan kira malamin mu Ɗayyiba, zan sanar da shi ya yanke mata wa'adinta kafin wayewar gari. Ba zan jira ba, ba na son wannan karin a samu matsala. Mamanmu ta ce ni ma haka. Wayewar garin gobe ranar mu ce. Na ƙosa na ga wannan baƙin ciki a kallon da zan masa Sa'idu. Babban kuskurensa shine ya fifita komai na Hadiza a kaina. Babban raunin ina son Sa'idu. Anty Amarya ta ce shikenan, kada ki damu, ki ɗauka an gama. Maganar kuɗi akwai wani abu a hannunki ne? Mamanmu ta ce ki kammala komai, in mun haɗu za mu warware komai. Anty Amarya ta ce shikenan, maganar yarinyar nan baki ce wani tsari zan kai ta ba. Mamanmu ta saki dariyar nishaɗi kafin ta ce ban damu ba Madina. Ni kaina na sani daga ni sai ‘'ya'yana. Ki kai da duk tsarin da kika ga dama, ko da tsarin na mutuwa ne. Anty Amarya ta ce tsarin ba na mutuwa ba ne, za ta sha wahala ne kawai, sai daga baya mu kauda ta. Tsarin da na kai Balarabiyan nan, tsarin zan kai ta Ɗayyiba. Hotuna za su zama a wajen Umar, har abada Sakina ce za ta ci gaba da amsa matsayin mata a wajensa. Wannan alƙawari na ne. Mamanmu ta jinjina kai tana faɗin hakan ya yi daidai. Daga gobe komai ya dawo hannuna. Daga Sa'idu har 'ya'yan nasu ba su san wace ce Ɗayyiba ba, Balaraba ita suka sani. Dukkaninsu dariya suka sheƙe da ita, dariyar cin nasara da samun duniya. Lokaci ɗaya suna yanke kiran a tare. Abin da ba su sani ba, wani abu Allah ya riga ya ƙaddara faruwarsa, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Tabbas za a rasa rai, sai dai ba su isa su ɗauki ran wani ba. Daman can ita ran lokacinta yayi ne. Suna gama wayar ta wurgar da wayar saman gado. Ta fara zagaye ɗakin cikin kaushin murya take faɗin, Allah sarki yaya, yau za a amsa kiran Allah, wayyo wayyo. Haka take faɗi sai kuma take ce da dariya kamar mahaukaciya. Kafin ta koma ta duƙe sai kuma ta saki kuka. Lokaci ɗaya tana faɗin, ba haka na so na zama ba. Sa'idu kai ne sila, na so ka tun kafin ka fara son Hadiza. Me na yasa baka taɓa so na ba? Ka sha ban san auren biyayya kai da ni ba. Ka sha ban san ka tattara zuciyarka ka ba mu Hadiza ba. Wannan son shi ya ja maka kai da ita. Wannan tausayin shi zai kashe ta Sa'idu. Ba laifina ba ne, laifin soyayyarka ce. Ban taɓa son wani namiji yadda na so ka ba. Ko da ba za ka so ni ba, na yi alƙawarin baka isa ka so wani ba. Komai na 'ya'yanta ya zarce nawa. Duk yadda na so hakan bata faru ba, sai da na zama koma baya a gidanka. Ka sha ban sani ba, baka yi ƙarya ba. Na san Amina ta fara soyayya da wani. Na sani, na ki faɗa mai ne saboda dama ina son damar da za ta ƙara ruguza rayuwar Hadiza. Ban so abin da ya faru ya tsaya a nan ba. Na so ne ta yi cikin shege ta tarwatsa ku gaba ɗaya. Ba laifina ba ne. Yaya ki yafe min, Sa'idu ya ja miki mutuwa. Take faɗa tana hawaye lokaci ɗaya da dariya. Tana tuna ranar da ta fara kama Amina tana waya da Aminu a cikin bayinta. Bata nuna ta ganta ba, hakan ya mata daɗi domin bata ƙaunar ci gaba daga ɓangaren Hadiza, ita da 'ya'yanta. Tun daga lokacin da gangan take ajiye wayarta har Amina take samun damar ɗauka ta kuma fara bibiyar motsinta. Abinda kowa bai sani ba, hatta haɗuwar da take yi da shi duk tana sane. Ta so ta shirya wani abu ne, ta so ta yi amfani da Amina ta tarwatsa yaya da ahalinta. Sai dai malam ya shammace su matuƙa, shammatar da basu taɓa tsammani ba. Abinda bata sani ba, ba malam bane. Allah ne ya rubuta abin da ya faru daki-daki. Su basu isa su hana al'amarin Allah faruwa ba. Zanen ƙaddarar ya zama kuma bawa bai isa ya goge shi ba. A can asibiti kuwa bayan fitar siya Jafar, baba malam bai ƙara cewa Abba komai ba. Sai shine da kunya ta kama shi ya ce, na gode baba, Allah ya ƙara girma. Na ji zaɓin da kai ma Amina, ba domin kada na yi son kai ba, sai na ce na fi kowa murnar da haka. Baba malam ya murmushi cikin wani yanayi ya ce, sai daga baya na ga kamar na yi gaggawa Sa'idu. Abin da kuka zata ba haka ba ne. Jikina ya yi sanyi, na ci kamar na so kaina nima da na aura ma uwata Umar a ƙarancin shekarunta da yarintarta. Da a ce na sani, Da na jira kaɗan na aura mata wanda ke son ta tsakani ga Allah ya kuma dace da ita. Ya faɗa yana jin tausayin Aminu na kama shi. Yana tuna yadda iyayensa suka nuna jimamin lamarin bayan sun gama gaya ma malam duk abin da Aminu ya faɗa musu. Kan Amina ce ta dakatar da shi na bayyana kansa. Sun yi sallama cikin wani yanayi ya rako su har waje. Suka iske Aminu cikin wani yanayi wanda dole bawa ya tausaya masa. Baba Malam ya ji dama a ce ya jira kaɗan da duk haka bata faru ba. Sai daga baya ya ga kamar yayi gaggawa. Da ce Nazim ya aura mata, sai daga baya ya ce dama Nasir ne. Umar ya yi ma Amina girma, tazaran da ke tsakaninsu kamar tazarar ƙasa da sama ne. Ya ji da a ce Aminu zai karɓi tayinsa da ya aura masa Hanne ko Amida domin ya wanke kansa daga wannan zargin. Sai dai ina, a gaban idonsa suka saka shi a mota cikin wani yanayi suka ɗauki hanyar Yola. Shi kansa Abba jikinsa ya yi sanyi da bayanin Baba Malam. Tun dama da ya buɗe baki yana faɗa mai abin da ya faru bayan zuwan su Aminu. Dukkaninsu shiru suka yi sun kasa magana, sai can Abba ya ce, Baba, komai fa da kaga ya faru tsarin Allah ne. Mu yi fatan wannan auren ya zama silar warware dukkanin abubuwansu. Allah ya amintar da zuciyoyinsu waje ɗaya. Da amin Baba Malam ya ansa. Abin da ba su sani ba, sun yi addu'a akan gaba, amma Allah ya riga ya amintar da ruhin Amina da Umar waje ɗaya. Alƙalamin ƙaddararsu ya riga ya bushe. Sun daɗe suna ƙara tattaunawa sai da Shamsu ya zo shi da zai kwana da Abba rana. Sannan Baba Malam ya yi mai sallama ya koma gida cikin damuwa da tunanin ya yi gaggawa. Abin da ya daɗe bai faru ba yau ya faru. Baba Malam bai isa shashinsa ba, kai tsaye shashin Hajiya Babba ya sauka. Kuma a idon matansa duk da ba ita ke da shi ba, Hajiya Nasara ne. Yana cikin damuwar da ita kaɗai za ta iya kwantar mai da hankali. Haka ya je mata yana faɗin, Zainabu, anya ban yi gaggawa ba, ina jin kamar na zalunci uwata. Hajiya bata fahimci maganarsa ba sai da ya warware mata zuwan iyayen Aminu ya ƙarashe da faɗin, me yasa na zaɓi Umaru, me yasa ban zaɓi Nazim ko Nasir ba? Uwata ta yi ƙanƙanta, Umaru ba tsaranta ba ne ba, ba za ta iya zama cikin mata biyu ba Hajiya. Na yi gaggawa, yake faɗa lokaci ɗaya yana cire rawanin kansa. Hajiya ta ji jikinta ya yi sanyi ita ma, sai kawai ta riƙo kafaɗun malam tana maimaita hasbunallahu. Cikin ikon Allah shi ma ya shiga amsa mata har ya samu nutsuwa. Zaunar da shi ta kan gado ta je ta ɗebo masa ruwa mai sanyi, ya sha ya hamdala, sannan ta kalle shi ta ce, baka yi gaggawa ba malam. Dama can Amina ba ta da miji sai ɗan malam, ba tsarin ka ba ne, na Allah ne. Ina ji a jikina wannan auren alkhairi ne, za mu ji daɗin sa wata rana. Shi kuma yaron Allah ya basa wacce tafi Amina, haka Allah ya so. Kalamanta sun kwantar mai da hankali, cikin nutsuwa da ya samu ya ce, amin ya Allah Zainabu Abu mai tagwayen suna. Ba ni abinci in ci in ji daɗi, saka miki albarka. Dariya kawai tai tana ficewa daga ɗaki, ya bi ta da kallo. A ransa yana tunanin har abada ba zai taɓa samun macen ƙwarai irin Zainabu ba. Sai da ta kawo farantin abinci ta sauke gabansa, sannan ta ce, muna da baƙuwa fa. Yana sakowa saman kafet ɗin da ya malale ɗakin ya ce, baƙuwa kuma? Tana ƙoƙarin zama gefensa ta ce, eh Hajiya Batula ce, ƙanwar uwani ta zo ɗazu da yamma. Daga nan Tsafe. Bai ce komai ba illa kai da ya gyaɗa, ita kuma sai ta fara ƙoƙarin zuba mai tuwon shinkafa miyar ugun da ta yi. Ƙarfe 2:30 na dare a cikin tsakiyar falon Hajiya Uwani zaune suke ita da ‘yar uwarta ƙwara ɗaya da suka fito ciki ɗaya suka kuma taso a cikin jerin ‘ya'yan da Alhaji Hamza mahaifinsu ya haifa. Ta yi aure, mijinta ya rasu da daɗewa, sai dai bata taɓa haihuwa ba. Kuma tun daga lokacin bata sake aure ba, kasuwanci take yi. Hajiya Uwani ɗakin da Umaimatu ke ciki ta kalla kafin ta sauke numfashi. Lokaci ɗaya tana faɗin, anya Batula kina ganin ba zunubi na ne ke shafar Umaima ba? Duba ki ga irin wahalar da muke sha a kanta. Har yanzu ta ƙi lafiya. Sa'o'inta duk malam ya aurar da su. Ita ba boko ba aure. Gani cikin kishiyoyi bana so a ga gazawata. Wacce aka kira da Batula ta gyara zama. Suna kama da Hajiya Uwani sosai. Cikin ‘yar dariya ta ce, bai kamata ki karaya ba tun yanzu Uwani. Matsalar Umaima daga Allah ne ki sani. Duk inda muka je haka ake faɗa mana. Na faɗa miki za ta samu lafiya. Yanzu dai mu ajiye maganar Umaima a gefe, mu yi wacce ita ce dalilin zuwa na. Hajiya Uwani ta gyara zama tana faɗin, a cikin abin da muke so mu kauda Batula, wani abu ya zo ya ƙara shan gabanmu. Yaƙin ba yanzu zai ƙare ba Batula. Malam yau da azahar ya ɗaura ma Umar aure da ɗiyar Sa'idu Amina. Batula ta zaro ido kafin ta ce, aure kuma? Hajiya Uwani ta yi dariyar takaici kafin ta ce, eh, ba wanda ya sani sai da aka ɗaura muka ji, kuma bai yi mana bayani ba. Kina ganin ya zo ya shige shashin giwa bai nemi kowa ba. Batula ta karkace kai kafin ta ce, shi ne yasa kika tado ni tun daga Tsafe zuwa Gumel Uwani? Kai ta gyaɗa mata, ƙaramin tsaki ta ja kafin ta ce, da kin faɗa min tun a waya, wallahi da ban zo ba. Wannan ai ƙaramin aiki ne, me zai gagare mu? Yarinyar ma me take taƙama da shi da ta baki tsoro?
Hajiya Uwani ta ce, ba komai, yarinya ce ƙarama sa'ar Sa'adatun amarya, yanzu suke SS1 ma. Batula ta ƙara sakin tsaki kafin ta ce, abu mai sauƙi, ai tunda muka iya kai Sakina ƙasa, kowa ma ta auri Umar sai mun kai ta ƙasa. Hajiya Babba ta samu malam da duk komai nasa. To bar shi haka, bata isa ta ɓangaren 'ya'ya ta miki zarra ba. Kada ki manta muka saka aka yi mana aiki kan manyan 'ya'yansa da suka ƙi zama kusa da Hajiya da malam ɗin. Muka tura kuciyar Umar Madina yadda ba zai ji sha'awar dawowa gida ba. Muka kuma tura kuciyar Nazir Lagos yadda har abada ba zai iya zaman Gumel ba. Abu kaɗan ya rage mana Nazim da Uzairu su gama karatu su dawo gida. Lokacin sai mu maida Sa'idu mara amfani. A lokacin malam bai da wata mafita sai ta 'ya'yanki, su ne jagora Uwani. Hajiya Uwani ta saki ƙayataccen murmushi ta ce, kin manta baki tuna min jikokin 'ya'yana ne kaɗai malam zai kalla ya ji daɗi ba. Tunda mama ta faɗa min malam yana matuƙar son ganin ƙwan Umar a duniya, na miƙe tsaye. Duk shige-shigen Maliya sai da na sha gabanta. Bata sani ba ko gaba Sakina ta samu ciki sai ya lalace. Mama ta tabbatar min Umar haka zai zo ya koma ba zai taɓa ganin ƙwansa a duniya ba. Batula ta yi dariya kafin ta ce, wai ita ma Balarabiyar Madina kin gama mata aiki ne? Hajiya Uwani ta ce, tun yaushe? Tare suka sha maganin mama a cikin ruwan ti da suka tako har falo na haɗa musu sun koma ba daɗewa. Sakina ta ɓari har Umarun ya zo ya karɓar mata maganin da Maliya ta karɓa mata na Hausa. A raina na ce, kyayi kya gama wannan gidan na Uwani ne da 'ya'yanta. A tare suka saki dariya kafin Batula ta ce, to wani mataki za mu ɗora sabuwar zuwan namu? Hajiya Uwani ta ce, tsarin da na ɗora na gabanta zan ɗora ta. Duk da na san ma Umar ba abin da zai ci da wannan mara kunyar yarinya. Sai dai kin san namiji ba ka raina sa. A wajena ba ta da wani amfani kamar yadda na mai da yaron nan Nasir mara amfani a wajen malam, in ba ya gansa ba ma mantawa yake yi da shi. Wata dariya suka saki har da tafawa kafin Batula ta ce, ɗan malam ɗin da giwar suna tsaye ne, ai da tuni burinmu ya cika. Hajiya Uwani ta ce, abu ɗaya na kasa kai malam ƙasa shi da Hajiya. Mama ta ce har abada ba zan ci galaba a kansu ba sai dai kan yara. Ba sa wasa da ibada, sannan azkar kamar yadda ya zama jikinsu, in ba ikon Allah ba, ba sihiri ba, ba zai taɓa kama su ba. Batula ta ce, shi yasa na ce ki bar asarar kuɗinki mu koma inda mama ta ce sai mu ga riba. Hajiya Uwani ta saki ƙayataccen murmushi kafin ta koma ta kashin gida kan kujera. Lokaci ɗaya tana faɗin, ai kuwa na ga riba Batula. Ashe ashe ba su sani ba. Suna tufka ne daga gefe, wata ɓoyayyar fuska tana faman warwara. Rai baƙon duniya. Misalin ƙarfe 7 na safe, gaba ɗaya gidan Baba Sa'idu haka suka tashi zuciya ba sukuni. Wasu sun samu barci da yar nutsuwa, amma akwai waɗanda ba su rintsa a ciki ba. Ciki har da Amina, domin yadda ta ga rana haka ta ga dare. Ita ba kuka take ba domin zuciyarta ta ƙeƙashe, ba ta ma jin yin kukan. Abu ɗaya ta sani, ba ta son ta tuna inda kaddararta ta ja ta ta kai ta, domin in ta tuna yau ita ta haramta ga Aminu sai ta ji gaba ɗaya duniyar na juya mata. Abu ɗaya yake mata nauyi a cikin ƙirjinta, Aminu shi take so ta san wani hali yake ciki, amma babu dama. Sannan sai a ba da yaya wanda bata taɓa tsammani fushinsu zai dame ta ba. Abu ɗaya ke damunta, shaidar iskanci da suke zarginta da shi. Sauran bata damu ba domin ta aikata. Abu ɗaya ke sa ta baƙin ciki, yadda aka kasa fahimtar abubuwa da suka faru akan yadda suke. Tun bayan da ta idar da sallar asuba bata matsa daga inda take zaune ba. Ta kalli gabas da ƙaton hijabin haddarsu. Bangon ɗakin su ta ƙura ma ido. Ita ba kuka take ba, amma kana ganin ta kasan bata cikin nutsuwarta. Cikin kwanakin nan gaba ɗaya Amina ta zabge sai idanuwa. Fuskarta ta yi wani iri, ta yi zuguru. Hamida da Hanne ne ke tare da ita a cikin ɗaki domin yaya Zinatu ta fita kicin, ita bata koma barci ba. Hanne ce ta gaji da ganin Amina a haka yasa ta tashi tsam ta koma kusa da ita. Ta dafa ta tana faɗin, Amina, dan Allah ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara miki. Kamar ba za ta tanka mata ba, ta yi tunanin bata ji ta ba, yasa ta girgiza kafaɗarta tana faɗin, Amina, kina ji na kuwa? Sai a lokacin Amina ta yi motsi da bakinta cikin wani irin sauti da Hamida da Hanne za su iya rantsuwa da Allah ba su taɓa jin Amina cikin irin sautin ba. A saman leɓenta maganar ta fito cikin karyewar zuciya da rayuwa ta ce, ina jin ki Hanne, tun jiya ke da Hamida kuke maimaita kalmar na yi haƙuri. Tawa ƙaddarar kenan, ba kwa tunanin na haddace wannan? Ta faɗa lokaci ɗaya tana sakar ma Hanne da Hanne manyan idanuwanta. Cikin wani yanayi na samun wani tallafi da ya sa Hanne saurin kau da kanta tana faɗin, na sani, amma ki sani mai haƙuri shi ke da riba wata rana. Ko Hamida? Hamida duk da jikinta ba daɗi ta ce, sosai ma Hanne. Tana jin su gani take su ɗin suna cikin farin ciki tunda rayuwarsu ba ta yi musu juyin waina kamar yadda ta yi mata ba. Ƙara murmusawa ta wanda kana gani ka san ba na annuri ba ne ko na jin daɗi a cikinsa, ta ce, haka ne, na gode, ba za ku je hadda ba ne? Ta faɗa tana son kawar da magana domin ta san ba za su taɓa gane halin da take ciki ba. Hanna ce ta ce, ba za mu ji daɗin zuwa ba Amina, ki saki jikinki, sai sati mai zuwa sai mu koma tare. Amina ta ji kamar ta yi kuka a lokacin, dama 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 a ce baya za ta dawo da ta fi kowa jin daɗi. Ba ta samu zarafin magana ba. Hamida ta ce, ni kaina ba zan ji daɗin zuwa ko ina ba, ba zan ji daɗin zuwa ko ina ba, ba ki Amina, tare muka tashi muke komai tare, wallahi damuwar ki ta mu ce Amina, dan Allah ki yi haƙuri. Tana faɗa sai kuka, haka ma Hanne sai ta rungumi Amina tana kuka. Hamida ma ta zo suka haɗu suka rungume ta suna faɗin, Amina wallahi za mu shaidar ki, mun sani fahimtar ki ne basi ba. Amina cikin wani irin ƙona zuciya ta ce, wallahi ban taɓa iskanci ba, ban taɓa kaɗaicewa da wani namiji ba da sunan alfasha ba. Abin da ya faru ranar tsautsayi ne, wannan ita ce ƙaddarar da dama take jiran bawa a ko da yaushe. Ita ce ƙaddara ta, sannan kuma na tabbata na fita zakar da ake yawan faɗa a kaina. Tun da gashi tawa rayuwar ta ƙare ba yadda ta kowa ta ƙare ba. Hanne da Hamida kun ji daɗin ku, baƙin cikin ku bai gauraye da jin daɗin ku ba. Wallahi a yadda nake ji dama a ce ban haɗu da Aminu ba, da komai kamar mafarki ne. Take faɗa sai kuma ta fashe da kukan da ba hawaye. Daga gani abin yana fitowa ne daga ƙasar ranta. Haka suka haɗu suna ta kuka kamar wasu yara, ba mai lallashin su. A cikin wannan yanayi ne suka ji muryar Yaya Zinatu na faɗin, Jawad, wai lafiyanka kuwa? Me yayan za ta yi maka ne da kake ta fama wannan uban kira? Muryar Jawad suka ji a tsakar gida yana faɗin, Yaya Zinatu, tun ɗazu nake tashin ta ta ƙi tashi. Tun daga ƙofar kicin take hararsa yana sanye da zani, da alama wanka yayi. Cikin ɗan faɗa ta ce, ba za ka je ka shirya ba sai Idi ya tafi ya bar ka ko? Cikin tura baki ya ce, to ai ban ga jallabiya ta ba, shine nake ta tashin mama ta ɗauko min ta ƙi tashi. Domin kaf gidan Jawad kaɗai ke kiran yaya mama, shi a lokacin sunan yaya bai kama bakinsa ba. Yaya Zinatu da mamaki ya kama ta, ta san yaya bata barcin safe, in ta idar da sallar asuba sai gari ya waye tana lazimi. Ko da bata ga fitowarta ba ta san tana da bayi a ɗaki, ƙila a ciki ta yi hidimarta, amma cikin son kwantar da hankalin Jawad ya sa ta ce, ƙila barci ne ya ɗauke ta bayan ta yi sallah. Ka je ka duba cikin durowa ƙila ka gani, ka yi sauri fa. Har ya juya sai ya juyo yana faɗin, ba ta yi sallah ba fa Yaya Zinatu. Dam gabanta ya faɗi, cikin fita hayyaci ta ce, ban gane ba. Cikin yarintarsa ya ce, kuma fa bata motsi. Karaf sai a kunnen mamanmu da ke zaman jiran jin wannan saƙo ya iske ta. Miƙewa ta yi bakinta kamar ya tsage, cikin ‘yar dariya ta ce, komai ya kammala. Daga haka ta gyara yanayinta lokaci ɗaya tana fitowa. Alamun barci a idonta ta ce, Zinatu me ya faru nake jin hayaniya? Zinatu da hankalinta ke tashi ta ce, mamanmu Jawad faɗi yake yaya bata motsi fa. Ido ta zaro tana faɗin, bata motsi kamar yaya? Ta faɗa cikin bayyanannen firgita wanda ya fito da su Hamida daga ɗaki har da Amina da suke jin me ke faruwa. Gabanta ke faɗuwa, jikinta ke rawa, tana fatan ba wani abu ba ne zai ƙara kutsawa cikin rayuwarta ba. Yaya Zinatu ce kan gaba wajen shiga ɗakin yaya har bedroom ɗinta. Jawad suka ƙarasa samu a kanta yana jijjiga ta yana faman faɗin, mama ki tashi ina jallabiyata. Yake faɗa amma ko gezau. Dukkaninsu kamar an dasa su sun kasa ƙarasowa gare ta. Tana kwance samɓal cikin hijafinta, fuskar ta tar ta ƙara wani haske. Sai dai abu ɗaya ya sandarar da su shine ganin idanuwanta suna kallon saman ɗakin amma kuma ba ta motsi. Gaba ɗayansu kamar an sassaƙe jikinsu haka suka kasa ƙarasowa. Jawad da ya gansu ya sauko yana jan hannun mamanmu yana faɗin, mamanmu taho ki gani. Haka yake faɗa kamar raƙumi da akala, haka ya ja ta har gaban gadon yaya inda take kwance a daidai lokacin da suka ji sallamar ya Jafar. Yaya Zinatu kamar walƙiya ta fice da sauri kamar ta kife a tsakiyar gida. Ta ga ya Jafar bayansa Abba ne, kaya ne a hannunsa ya Jafar da bargo da filo sai kwandon abinci. Bata tsaya ko gaida Abba ba ta ce, Abba, ya Jafar, ku zo ku gani yaya bata numfashi. Dukkaninsu haka maganar ta shige su, Abba kuwa da ƙyar ya iya tsayuwa da ƙafarsa. Me ke faruwa ne? Tabbas wani abu ya faru ko kuma zai faru. Domin tun jiya yake fama da faɗuwar gaba da yanayi mara daɗi. Sai ya danganta hakan da ƙila abin da ya faru ne na Amina. Amma kalaman Zinatu sun saka gabansa ƙara sanyi cikin wani yanayi. Ya Jafar ne ya tsaya yana faɗin, ban gane ba ta numfashi ba. Abba bai tsaya sauraron su ba ya taka ya shiga ɗaki. Ya Jafar na ganin haka ya watsar da kayan hannunsa ya bi bayan Zinatu. Ya bi bayansa. Zinatu sai ta kasa bin su. Ƙafafuwanta sun kasa ɗaukanta ko da bata san mutuwa ba ta tabbata yaya ta mutu. Ba wanda ya san da shigowar su Abba sai dai ganin su kawai aka yi kamar daga sama. Hamida da Hanne da Amina sun riƙe hannun juna cikin wani yanayi. Mamanmu tana ganin Abba sai ta fara sauya yanayinta, ta ga yadda yake kallon yaya tana sakin murmushin jin daɗi. Kan jikinta ta faɗa lokaci ɗaya tana fashewa da kuka.
Sai kuma ta miƙe ta nufi Abba tana faɗin, tana nuna mai yaya. Lokaci ɗaya tana faɗin, Sa'idu, duba ka gani, kamar yayi ta mutu fa ba ta motsi. Kalmar ta mutu shi ya shiga kunnen Amina da wani yanayi da har abada ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Abba kuma sai ya tura mamanmu ya ƙarasa gaban yaya. Ya Jafar na bayansa cikin wani yanayi yana kallon ta yake yana kokawa da numfashinsa. Allahu akbar. Ashe maganar da suke jiya ita ce ta bankwanan su. Allah ya ji kanki Hadiza, ya faɗa a cikin ransa. Kafin ya ɗago hannunta da ya yi sanyi ƙarau har ya fara sandarewa na ɗan lokaci kafin ya sake ta. Mamanmu ta ɗora hannu aka tana faɗin, ta mutu ko? Mun shiga uku mun lalace. Wayyo ni Balaraba. Kan yaya ta yau da sauri Abba ya riƙe ta yana faɗin, nutsu mana Balaraba, waye ce miki ta mutu? Cikin ɗan dabarbarcewa ta ce, bata mutu ba. Kallon ta yake da dukkan zuciyarsa yana faman karanto duk addu'ar da ta zo bakinsa. Shi ma nutsuwarsa ke neman ƙwace mai yasa ya sake ta yana faɗin, Jafar, je ka zo da malam. Da haka ya koma jikin wardrobe ɗin ɗakin ya jingina, kansa yana jin kamar zai faɗi. Jawad da ya fara kuka ya isa gare shi ya rungume shi yana faɗin, Abba, ka ce mama ta tashi. Sai Sa'idu ya je kamar ya silale ƙasa ya sume. Saboda yanayin da yake ciki, runguma Jawad ya kawai yana faɗin, ka yi haƙuri Jawad. Haka kawai yake faɗi. Zuwa lokacin kukan mamanmu ya cika ɗakin. Ya cika ɗakin. Su Hamida ma sun fara ita da Hanni. Banda Amina da ta kasa fassara yanayinta, ji take kamar ta buɗe idanu ta ga komai ya koma mafarki ne. Sai dai ina, abin da take gani gaskiya ne, domin ba daɗewa sai ga ya Jafar da Malam sun sake shigowa cikin tashin hankali. Abba na ganin su ya ce, duba ta Malam, ta rasu ko? Baba Malam bai saurare sa ba, ya isa kusa da yaya ya kalle ta na wani lokaci. Ko baka san mutuwa ban ka kalli yaya zaka san ta amsa kiran mahaliccinta. Cikin fargaba yake da tashin hankali. Tun zuwan Jafar dama ga damuwar abin da ya faru. Gaba ɗaya shi kansa Baba Malam fata yake yaya bata rasu ba. Bai san da wani ido zai kalli Sa'idu ba. Ya faɗa mai Hadiza ta rasu. Hannunta ya riƙe na wani lokaci kafin ya saka kunnensa saitin zuciyarsa na wani lokaci. Cikin sanyin jiki ya ɗago yana kallon ta kafin ya juya yana kallon Sa'idu da kafaffun idanuwansa da na ya Jafar suke kallon sa da su Hamida. Mamu kuma sai kuka take rusawa. Abba ya kalli Baba Malam yana faɗin, ta rasu ko? Dan Allah in ta rasu ka faɗa min. Na yarda da Allah ke kashewa kuma shi ke rayawa. Baba Malam ya yi mamakin kalaman Abba a ransa. Ya ji salama cikin dattakunsa ya ce, ka yi haƙuri Sa'idu, Allah ya yi ma Hadiza rasuwa. Ya faɗa lokaci ɗaya yana dafa kafaɗarsa. Alamun lallashi. Abin mamaki bai ce komai ba, illa matsawa da shafa idanuwanta. Sannan ya ɗaga ta ya cire mata hijabin jikinta, ya lulluɓe kanta da shi. Lokaci ɗaya yana faɗin, Allah ya ji ƙanki Hadiza, Allah ya kyautata zuwanki, Allah ya sada ki da mala'ikun rahama. Hakika ke ‘yar aljanna ce, laifin da kika aikata min da gangan, da wanda kika sani da wanda baki sani ba, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yafe miki kema, ya sa ki kwanta cikin kabarinki cikin salama. Ke da kika tafi baki gaggawa ba, mu ma da muke duniya jiranta muke yi. Allah ya miki rahama Hadiza. Sai a lokacin muryarsa ta fara rawa, ya sa ya dakata. Baba Malam da ya Jafar da ke kuka suka amsa da amin. Mamanmu ce ta fasa wani ihu ta faɗi ƙasa sumammiya. Shi ya shigo da ya Zinatu da ke kuka ita ma, ganin yaya lulluɓe sa ita ma ta fasa kuka. Ta bi ayarin su Hamida da ke durƙushe gaban mamanmu suna kuka. Ya Jafar ne ya yi jarumtar fita ya ɗebo ruwa, suka yayyafa mata sai ga ta ta farfaɗo tana kuka tana maganganu. Ruɗewa da yadda mutuwar yaya ta dake ta matuƙa. Baba Malam ne ya ce, Balaraba, ba kuka Hadiza ke buƙata ba sai addu'a. A yi haƙuri kin ji ko? Allah ya ji ƙanta. Mamanmu faɗi take, yaya ta rasu. Inna lillahi wayyo Allah na. Haka take faɗi tana kuka. Ta faɗa jikin yaya Zinatu da ke kuka ita ma tana kuka. Sun samu damar kuka, ita Amina tana tsaye kukan ma ya ƙi zuwa mata. Maimaitawa kawai take wai yaya ta rasu. Ina wannan ba gaskiya ba ne. Yayin da jiya lafiyan ta ƙalau. Baba Malam ne ya ɗago Abba da ke duƙe gaban yaya yana ƙoƙarin daidaita numfashinsa. Cikin lallashi ya ce, Sa'idu, tashi ka yi haƙuri, ka nuna jarumta. In ka rushe su ma iyalanka za su rushe. Ba musu ya miƙe yana riƙe da Jawad. Zuwa lokacin ya fahimci abin da ya faru. Shekarunsa 11 ya san mutuwa. Rungume sai yana kallon Baba Malam lokaci ɗaya ce, a sanar ma da mutane Baba. Jafar kuma sai ya zo da mai awon linkafani domin a shirya ta musallace ta zuwa gidanta na gaskiya. Baba Malam ya jijjina kai kafin ya ce, shikenan, abin da za mu yi mata mu nuna mata soyayyar mu. Mu je waje. Ba za ku iya zama da gawa ba. Ku bar wannan koke-koken, bari na je na turo Hajiya. Yaya Jafar gaban yaya ya ƙarasa ya buɗe fuskar ta kafin ya ce, Allah ya miki rahama yaya.
Kuka ke neman ƙwace mai yasa kai ya fice da sauri. Siya Zinatu suka kama mamanmu da ke kuka. Sai a lokacin Baba Malam ya lura da Amina cikin wani yanayi ya ce, "Mama na, sai haƙuri, kin ji ko? Hadiza addu'a ku take buƙata kawai." Abin mamaki kallonsa ta yi da idanuwanta cikin wani yanayi ta ce, "Da gaske yaya ta rasu?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya samu zarafin magana ta ce, "Ba sai ka kira Hajiya ba, ni zan zauna da ita har ku dawo." Gaba ɗayansu suka kalle ta har a da su mamanmu. Cikin sautin aman muryar da ta sadaukar da komai ta ce, "Zan zauna da ita, don Allah kada ku hana ni. Ku bar ni na zauna da ita na wani lokaci na ƙarshe a rayuwata." Sai kuma ta ji kamar rauni zai bayyana mata, sai ta dake domin ji ta kamar zuciyarta ta ƙara bushewa, ba wanda bai ji tausayinta ba. Baba Malam ya dafa kanta yana faɗin, "Shikenan mama na, ki zauna da ita, banda kuka, ki mata addu'a." Ta kai ta amsa mai kafin ta nufi gaban yaya ta tsaya, sai kuma ta sulale ta zauna da ƙaton hijabinta. Cikin wani irin sauti ta ce, "Nan zan zauna har ku dawo Baba Malam. Ko bata ji ɗumina ba, zan tuna wata rana na zauna da ita a lokacin da numfashinta ya bar jikinta." To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janab. Mu kasance a cikin shiri na gaba.